Ok, shi wannan tambayarsa hukuncin mutumin da ya mutu kuma yana harkar daudu. To, wannan daudu ɗin wato tana da buƙatar Hausawa fa da yawa su fahimci daudu ɗin nan. Wani fa abinci yake sayarwa. Mun fahimta? Abinci yake siyarwa, sana'arsa ce, zai yi shinkafa da wake, zai yi sakwara, zai yi shinkafa da miya, zai soya kaza, zai soya dankali da kwai, sai ka ga mutane sun ce masa ɗan daudu. Kuma ba mamaki shi ko karere baya yi. To irin wannan kun ga ai ba ɗan daudu ba ne, shi ɗan kasuwa ne. Ko ba haka ba ne? Ko mu ma yanzu sau da yawa mutum da muka sani wanda suna soye-soyen nan kuma maza ne. Su wannan ba su da matsala, amma wanda ya zama yana yin murya irin ta mata, iya kareraya irin ta mata, yana abubuwa irin na mata, shi kuma wannan sai ya zama yana cikin tsinuwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ga wanda suke ƙoƙarin su shabbaha kansu da mata daga maza, ko kuma wanda idan mace ce take ƙoƙarin shabbaha kanta da maza. Mun fahimta? To amma idan har ya riga ya rasu, shi wannan mutumi da yake yin haka ɗin, kawai abin da za a yi shine roƙa masa Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa. Saboda shi Allah subhanahu wa ta'ala ɗin yana da falala kala-kala. Ba mamaki, ba mamaki ya zama yana da wani abu da yake na alkhairi wanda in ya je lahira Allah zai lura da shi. To kun san kuma Allah da falala, sai ka ga abin da ku kuke ga mutum zai mutum ya yi wani abubuwa da zai kai shi wuta, sai ka samu akwai wata falala a ɓoye da ya taɓa yi wanda Allah ya ji daɗin ta ya girmama ta, to sai shigar da shi aljanna. Amma in har wanda yake raye ne yake yi kuma, to lalle lalle ya maza ya fita daga wannan harkar, lalle akwai matsala gare shi. In wani abu yake nema a cikin harkar, ya maza maza ya fita don Allah subhanahu wa ta'ala ya saurari lamarinsa. Wallahu a'lam.